أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiya mai albarka, Darul Hadis Islamic Center, a cikin wannan gari namu na Mubi, a jihar mu ta Adamawa, a ƙasar mu Najeriya, a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Yau muna daren 6 ga watan Ramadan, mun fita yammacin 5 ga watan Ramadan. Allah ka karɓa mana ibadunmu. Za mu shiga tafsirin Suratul Kahf. Jiya idan ba a mance ba, mun yi shimfiɗa akan abin da surar take kunshe da shi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala abin da za mu karanta ya zame hujja a gare mu, ba hujja a kayanmu ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana arziki da ikhlasi.
A farkon karatu da tsakiyar karatun da kuma ƙarshen karatu. Idan muka tashi aiki da wannan abin da muka karanta, Allah ka ba mu iko yin ikhlasi. A aramma za mu tashi daga farkon wannan sura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan bismillah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce alhamdulillah, ma'ana dukkan yabo da kirari da jinjina su kara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In an ce alhamdu, sifa ce ta kyakkyawar sifa da ake tabbatarwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kalmomi guda biyu, kalmar shukuru da kalmar hamdu. Idan aka ce ashukuru, to godiya ne da yake na lokaci. An maka wani ni'ima, sai ka yi godiya a wannan lokaci da aka maka ni'ima, ana ce shakarta. Shi yasa a wancan ayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la in shakartum la azidannakum. Idan aka muku ni'ima kuka gode wa ni'imar, sai a kara muku akan wannan ni'ima. Amma kalmar alhamdu, ma'ana godiya ne ga ni'imar da Ubangiji ya yi maka, kuma wannan godiyan ta tattari dukkan nau'in godiya. Godiya bilisanil hal, ma'ana a yanzu lokaci da Allah ya yi maka ni'imar, ka faɗi ka yi wa Allah sujjada, to hamidtallah, ka gode wa Allah. Idan kuma Allah ya baka abun, abun ya kara maka imani, ka tabbata akan tafarkin manzanni, to wannan ka gode wa ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin hamdala. Shi kuma wannan kalmar hamdala bai tattaru akan sai ni'ima kadai idan Allah ya yi ma zaka gode ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka rayuwa, kana cikin rayayyu yanzu haka, ya cancanci ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala a kowane irin yanayi kake ka sami kanka. Wannan shine alhamdu, ma'ana gode wa Allah a bisa cancanta da sifarsa na kamala da kyakkyawar abin da Ubangiji ta'ala ya yi ga bawansa wadda la tu'addu wa la tuhsa, shine ake ce alhamdu. Shi yasa zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya samu ni'ima, in ni'ima ta same shi, sai ya ce alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kaga ya ce alhamdulillah idan ni'ima ta samu. Haka nan idan aka kawo masa labari matsala ta faru a cikin gidan musulunci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Idan mutum Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya samu haihuwa, in ya ce alhamdulillah, kaga godiya ne ga ni'imar da Ubangiji ya yi masa. Idan kuwa mutum aka yi masa rashi, ya samu mutuwa, to a nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce su da ya godiya. Jama'a muna ganewa? Saboda Allahn da ya karɓa, Allahn da ya baka shi ya karɓi kayansa. Ya yadda ya baka, bakan jarabawa ne a gare ka, haka kwacewa ma jarabawa ce a gare ka. Hadisi a Muslim ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa bawa arzikin ‘ya'ya, wannan ‘ya'yan suka rayu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya karɓi rayuwar wannan yaro. In Allah ya karɓi rayuwar ɗan mutum, To sai Allah ya tura mala'ika, sai Allah ta'ala ya ce musu, ku je ku ji mai bawa na zai ce bayan na karɓi ran ɗansa. Idan mala'ikun nan suka dawo gwajar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce musu, kabattum walada abdi, kun je kun karɓi ran ɗan bawa na ko? Mala'iku za su ce, Allah mun karɓi ransa. Qabattum walada samarata fu'adihi, kun je kun karɓi abin da ransa ya fi so, kuna sane da cewa abin da ransa ya fi so shine wannan ɗan nasa, kuma kuka karɓa? Mala'iku su ce, eh Allah, mun karɓa, mun karɓi ran wannan ɗan bawanka da izininka ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fa maza qala abdi, to me bawana ya ce a lokacin da kuka karɓi ran ɗansa? To sai mala'ikun su ce, hamidaka wastarja'a, hamidaka wastarja'a. A lokacin da aka karɓi ran ɗansa ya ce, alhamdulillah, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamidaka, ya gode maka, wastarja'a, kuma ya yi istirja'i, ya maida al'amarinsa zuwa gare ka ya Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ubunu li abdi baitan fil janna, ku je gidar aljanna ku yanka makeken fuloti ku gina wa bawa na gida a gidar aljanna, wa sammuhu baital hamdi, a ƙofar gidan ku rubuta gidan da aka bawa bawa saboda godiyarsa. Jama'a muna ganewa? Saboda haka godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ce alhamdulillah, shine ka gode wa Allah akan ni'ima da ya yi maka. Haka idan ya jarabe ka da nikma sai ka gode masa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala biyadihi kullu shay, komai yana hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, allazi anzala ala abdihi alkitaba, wanda ya saukar wa bawansa alkitaba, littafin alkur'ani mai girma, walam yaj'al lahu iwaja, kuma bai sanya karkata ga wannan littafin alkur'ani mai girma ba. Walam yaj'al lahu, bai sanya karkata ba, walam yaj'al lahu, bai sanya mishi wannan hudin da aka ce lahu, to ana nufin walam yaj'al fihi, Allah bai sanya a cikin alkur'ani iwajan karkata ba. Malamai suka fassara kalmar iwaj da cewa ikhtilaf, babu wani saɓani a cikin alkur'ani mai girma. Wasu malamai suka ce at-tanaqud, babu wato tukka da warwara a cikin alkur'ani mai girma. Duka wasu littattafai da aka musu fanalbitin a wannan duniya, za ka ga idan kana karantawa za ka ringa ganin akwai tukka da warwara a cikinsu. Ka ɗauka kamar tsohon alkawari waɗanda 'yan uwanmu kiristoci suke rikewa, shine Old Testament. Idan ka karanta cikin Old Testament za ka ga akwai tufka da warwara a ciki. Kamar haka inda za ka karanta New Testament, shi ma za ka ga akwai tufka da warwara a ciki. Kamar haka inda za ka ɗauki littafin Gita, littafin Gita kana karantawa wadda Indiyawa suke bauta da shi na addinin Hindu, za ka ga shi ma akwai tufka da warwara a ciki. Kamar haka idan da za ka duba ka'idoji da feminisms suka yi wa kawukansu wajen bauta da suke yi, za ka ga akwai tufka da warwara a ciki. Haka nan idan ka ɗauki 'yan modernism, za ka ga a cikin addinin nasu akwai tufka da warwara a ciki. Haka 'yan socialism su ma akwai tufka da warwara a cikinsu. Haka 'yan shetalism, waɗannan 'yan addinin iblisiya, su ma idan ka ɗauki addininsu za ka ga akwai tufka da warwara a ciki. Haka idan ka dawo addinin traditional, waɗannan 'yan gargajiya, in ka ga yadda ake bautar gumaka, za ka ga akwai tufka da warwara a ciki. Amma a cikin Alkur'ani Allah ya kalubalanci duniya, kuma yau da wannan kalubalen shekara 1000 1440 da ‘yan kai, har yau har gobe ba a samu waɗanda suka kawo wannan karkatan ba, waɗanda suka kawo attanakut a cikin Alkur'ani mai girma, babu shi. Dan da akwai, da sun kawo shi. Allah kuwa ya ba su wannan open letter, Allah ya ba su a buɗe, wasiƙa ne a buɗe Allah ya bai wa duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
إن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in kuntum fi raibin, idan kuna kokonto, mimma nazzalna ala abdina, abin da muka saukar wa bawanmu shine Alkur'ani mai girma, fa'atu bi surati, to ku kawo wata sura kwara ɗaya, ku je ku kirkiri wata sura kwara ɗaya irin Alkur'ani mai girma, ku zo da shi, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya. Wannan tsawon lokaci kuwa ba a samu wanda ya zo da surar ba. Kafin wannan lokacin Allah ta'ala ya ce musu su kawo Alkur'anin ɗungurgun, sun gagara. Allah ya sassauta musu, ya ce fa'atu bi ashri suwarin min mislihi muftaraya, ku kawo kwatankwacin a surorin Alkur'ani guda 10, sun gagara. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce fa'atu bi suratin min mislihi, ku kawo sura kwatankwacin sura ɗaya mafi gajartan sura a cikin Alkur'ani in za ku iya. Amma ba su iya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su kawo aya ɗaya, har yau ba a kawo ayan guda ɗaya ba. Wannan yake nuna cewa alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Allah bai sanya iwaj, karkata a cikin Alkur'ani mai girma ba. Wasu malamai suka ce kalmar iwaj shine karkata wanda ido baya ganinsa, amma karkata da ido ke ganin shi ana ce da shi awaju, wato da yi wa ainun fat'a. In an ce awaja ana nufin ya karkace, karkacewan ma na zahiri. Amma idan aka ce iwaj, ya karkace, amma in baka mai da hankali ba, ba za ka gane karkata da yake cikin ba. To wai abin da nake so in haska mana, Kur'ani bai ɗauki awajun ba, sai ɗauki iwajun, don ya nuna mana cewa kome kankantan karkata ɗin babu shi a cikin Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah ta'ala ya ce alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah, allazi anzala ala abdihi, wanda ya saukar wa abdihi, bawansa. Waye ne bawansa? Shine Annabi Muhammad. A cikin Alkur'ani mai girma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa shi bawa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar ayan nan da aran mai karanta mana, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Kaga abdina a wannan ayan ita ce shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin suratul Isra'i a nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira shi da abdina. Allah ta'ala ya ce subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
To a cikin suratul Furqan ma Allah ya kira shi da abdina a can ma.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين
A cikin Suratul Kahfi a nan ma Allah ya kira shi da abdina, abdihi. A cikin Suratul Jinni Allah ya kira shi da abdina. Wa annahu lamma
أنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Waɗannan abdi, abdi, abdi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira Annabi Muhammad da su, Allah ta'ala yana so ya bayyana mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk daraja da Ubangiji ya basa, darajarsa bai kai daraja na uluhiyya ba, daraja ne na ubudiyya. Shi ɗin Abdullahi ne wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon Allah. Wata rana sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina, wasu daga cikin sahabbai suka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya sayyidana yabna sayyidina, ya khairina yabna khairina. Suka ce, ya kai shugabanmu ɗan shugabanmu, ya alkhairinmu ɗan alkhairin cikinmu. Annabi ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, ku sassauta wa kawukanku, ku faɗi abin da ya zo da ku. Fa inna ma ana Abdullah, faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawan Allah ne, don haka ku kira ni Abdullahi wa rasuluhu. Jama'a mun ji? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana so ka bashi cikakken matsayinsa, to ka ce masa Abdullahi wa rasuluhu. Amma duk lokaci da ka ɗauki manzon Allah ka bashi matsayin Allah, to a wannan ka cire manzon Allah daga matsayin da yake, ka kai shi matsayi da ba nashi ba. Shi yasa Annabi Isa alaihi salam a gobe alkiyama Allah zai tambaye shi. Allah zai ce, ya Isa, a anta kulta linnasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce wa mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka su bautata muku, su bar Allah Tabaraka wa ta'ala? Annabi Isa alaihi salam aka ce zai tashi da gumi a goshinsa. Kala subhana, zai ce sarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma qultu lakum illa ma amartani bihi. Allah, wallahi ban ce musu komai ba su waɗannan nasaran face abin da ka umurce ni in faɗa musu, ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, su bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangiji. Shine iya abin da na zo musu da shi. Na ce su ɗauki Allah shine Allah, amma ban taɓa ce musu su bautata mini ba. Wannan shine matsayi na dukkanin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a can ƙarshen Suratul Bakara Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, amanar rasulu bima unzila ilayhi.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Mahallin shahid a cikin wannan aya, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma bambance tsakanin wani manzo daga cikin manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkanin su bayin Allah ne kuma manzannin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana daga cikin imaninmu da manzon Allah, in muka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai mu ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai mu ce lallai manzon Allah bawan Allah ne kuma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman, shi wannan littafi qayyiman, littafi ne wanda yake mustaqiman, mikekke, da yake ajiye mutum akan tafarki mikekkiya. Kuma shi wannan littafin ya zo ne liyunzira ba'asan shadida, liyunzira dan yayi gargaɗi Ya tsoratar da ba'asan, wani azaba, shadidan, mai tsanani, min ladunhu, wanda zai zo daga gurin Allah, ga wanda ya kafurce wa Allah, ya kafurce wa manzon Allah, yake yi imani da Alƙur'ani. Wa yubashshiral mu'minina, kuma shi Alƙur'ani ya zo don yayi albishiri ga mummunai, allazina ya'maluna salihati, waɗanda suke yin ayyuka na ƙwarai, anna lahum ajran hasana, lallai mummunai suna da kyakkyawar sakamako a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka sa muna daga cikin waɗannan mummuna. Allah ta'ala ya ce menene sakamakon? Makisina fihi abada.
ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Allah ta'ala ya ce makisina fihi abada, za su dawwama a cikin wannan sakamakon, a cikin wannan sakamako da Allah zai musu, abadan, har abada. To menene makisina fihi? Za su dawwama fihi, a cikin shi. Kuma a baya damiri da aka ambata a baya, wa yubashshiral mu'minina allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana, suna da lada kyakkyawa. To a nan ba a nufin makisina za su zauna fihi a cikin wannan ladan, a'a, a cikin sakamakon da Allah zai musu za su zauna a cikin ni'imar Allah abadan, har abada, babu ranar fita. Allah ka ba mu aljanna, ka sare mu daga wuta. Makisina fihi ay makisina fil jannati abadan, za su shiga cikin gidar aljanna, za su zauna, babu ranar da za su fita daga gidar aljanna. Wa yunzira allazina qalu, kuma Alqur'ani ya zo ne don yayi gargaɗi ga allazina qalu, waɗannan da suka ce ittakhadha Allahu walada, Allah yana da ɗa. Waɗanda suka ce Allah yana da ɗa, to Alkur'ani ya zo ya musu gargaɗi, wannan abin da suke kai haɗari ne babba wanda zai tafi da su zuwa gidan jahannama. Saboda haɗarinsa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya misalta mana irin haɗari da yake ɗauke a cikin wannan kalma na cewa Allah yana da ɗa. A cikin Suratu Maryam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, suka ce ittakhazar Rahman walada.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allah ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha Rahman walada, suka ce Allah mai rahama yana da ɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan magana da suka yi, takadu samawatu yatafattarna minhu, sama ta kusa ta sassage ta ruguzo akan mutane, ta halaka mutane, a tashi alkiyama, kar a sake maimaita irin wannan kalmar a duniya. Watan shakkul ardu, kasa ta kusan ta sage, kowa ya nise a cikinta. Wata khirrul jibalu hadda, duwatsu sun kusan su gangaro daga inda suke su danne dukkan mutane, amma rasa rayayye a duniya, don kar a sake maimaita cewa Allah yana da ɗa. An da aulin rahmani walada. Allah ya ce dalili da yasa waɗannan sama take so ta sake, kasa yake so ya fashe, duwatsu suke so su gangaro, saboda sun yi da'awar Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani, bai dace ga Allah mai rahama ba, an yattakhiza waladan, a ce yana da ɗa.
To Allah me zai yi da ɗa? Kai idan ka duba, kai kana sufa, Allah kuwa baya sufa. Kai kana da farko, Allah bayi da farko, kana da ƙarshe, Allah bayi da shi. Kai kana buƙatar mataimaki, Allah kuwa baya buƙatar mataimaki. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Bai dace ga Allah ba a ce yana da ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati Rahman abda. A sammai ko a kasa, kowa a lahira zai zo gaban Allah ne a matsayin bawa, babu wanda zai zo a matsayin ɗa ko a matsayin dangi ko a matsayin ɗan uwa. Kowa zai zo gaban Allah a matsayin bawa. Shi yasa a hadisul qudusi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yasubbu Ibnu adam, dan adam yana zagi na, wa ma yanbaghi lahu an yasubbani, bai dace gare shi ba kuma ya zage ni. Yaqulu ittakhadha Allahu waladan, dan adam yana cewa wai Allah yana da ɗa, wa ma yanbaghi li an attakhiza walada, bai dace mini ba a ce ina da ɗa. Zagin Allah ne ka ce Allah yana da ɗa, don ka kaskanta Allah, ka kaskanta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yunzira allazina qalu, alqur'ani ya zo ne don yayi gargaɗi ga waɗannan da suka ce ittakhadha Allahu walada, Allah yana da ɗa. Shine a wancan sura Allah ya ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Abinda suke faɗa daga bakinsu na cewa Allah yana da ɗa, wannan kalmar ta girma ta yi muni, ba komai suke faɗa ba face kalma ta ƙarya. Allah ta'ala ya ce malahum bihi min ilmi, ba su da ilimi akan abin nan da suke da'awarsa, wala li abaihim, iyayensu da suka rigaye su, su ma ba su da ilimi akan wannan abin da suke da'awa. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kalma ta girma ta yi muni abin da ke fitowa daga bakinsu. In yaquluna, ba komai suke faɗa ba illa kaziba, face kalma ta karya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sare mu. Sai Allah ta'ala ya koma rarrashin manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan damuwa da yayi da waɗannan Qurayshawa da suka zo suka mishi tambaya, kuma ansa bata zo akan lokaci ba. Allah ta'ala ya ce fala allaka baqi'un nafsaka.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya ce fala allaka baqi'un nafsaka, ko zaka kashe kanka ala asarihim, akan juyawarsu, akan ayyukansu da suke yi na juya maka da baya da suka ke yin imani. In lam yu'minu bi hadha hadisi, in ba su yi imani da wannan alqur'ani ba. Fala allaka baqi'un nafsaka, ko zaka kashe ran kanka ne ala asarihim, akan juyawar da suka yi, in lam yu'minu bi hadha alhadith, in ba su yi imani da wannan alqur'ani ba, asafan, saboda tsananin bakin ciki. Kashe kanka zaka yi da bakin ciki saboda kafiran nan ba su yi imani ba. Allah Tabaraka wa ta'ala bai daura maka dole sai sun yi imani ba. In ma alar rasuli illa albalagul mubin. Abinda Allah ya daura wa manzo ya isar da saƙon, idan ya isar da sako, shiryar da mutane kuwa yana gurin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi, yayi wa'azi, hatta fa baffansa Abu Talib, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajensa, ya tadda baffansa yana kan gargara na mutuwa. Ya ce ya am kul kalimatan uhajju laka biha inda Allah, ya kai baffa, ka faɗi kalma ɗaya kwal da zan iya saya maka a gaban Allah in nemi cetonka. Ka faɗi la ilaha illallah, ita ce kalmar da zai iya bani dama in roki Allah A gobe alkiyama Allah ya sassauta maka, ya yafe maka, ya baka aljanna. Abu Talib idan ya juya ya kalli sanadidu Quraish, sai su ce masa: "Atarghab an millati Abdul Muttalib? Zaka kyamaci addinin kakanka Abdul Muttalib, addinin babanka Abdul Muttalib, ka bi addinin yara?" Sai ya sake juyowa gujar manzon Allah. Manzon Allah ya ce: "Ya am, kul kalimatan uhajju laka biha inda Allah, ka faɗi kalmar da zan saya maka a gaban Allah da shi." Ya sake juyawa, waɗancan su sake ce masa: "A targhab an millati Abdul Muttalib?" Ya juyo gujen manzon Allah, manzon Allah ya mamaita mai. Ya sake juyawa gujar waɗannan sanadidu Quraish, suka sake mamaita masa. Daga ƙarshe sai ce: "Ana ala millati Abdul Muttalib." Ya ce zai mutu akan addinin Abdul Muttalib. Yana faɗar wannan kalmar, ga mala'ikar mutuwa sai ya ɗauki rayuwarsa. Annabi ya yi kuka, annabi ya damu, annabi ya ce: "Wallahi ya am, la astaghfiranna laka rabb ma lam unha an. Wallahi zan roka maka Allah matuƙar Ubangiji na bai hana ni ba." Manzon Allah ya ci gaba da roka masa Allah, Allah ya gafarta masa. Allah ta'ala ya saukar da wannan aya: "Innaka la tahdi man ahbabta."
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ta'ala ce: "Innaka la tahdi man ahbabta." Kai ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Shiriya ba ta hannunka, walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai Allah shine wanda yake shiryar da wanda yake so. Allah ka shiryar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda a ce kusacin wani da addini zai sa ya samu sassauci a gaban Allah, ko da bai shiga addinin ba, da Abu Talib ya samu sassauci a wajen Allah. Amma Abu Talib bai mutu da kalimatu shahada ba. Allah ta'ala ya ce masa: "Ba za ka shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah ya hadi mai yasha." Sai dai shiriya a hannun Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar mana da iyayenmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Fala'allaka bakhi'un nafsaka," ko za ka kashe kanka, ala asarihim, saboda juyawa da suka yi da baya, in lam yu'minu bi hadzal hadisi, in dai ba su yi imani da wannan alkur'anin ba, za ka kashe kanka asafan, saboda sananin bakin ciki. Kar ka damu, duk abun da kaga ya faru a duniyan Allah ne ya shirya shi. Saboda haka ka je ka yi ta da'awa, wanda ya yi imani dama Allah ya kaddara yana daga cikin wanda za su rabauta. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa muna daga cikin rabautattu bayinka. ‘Yan uwana masu girma, bai kamata mu wuce irin wannan ayar ba sai mun yi sokaci akan mutane da yau suke ɓata mana ‘ya'ya, suke ɓata mana kanne, suke ɓata mana iyalanmu. Su ne ‘yan ƙur'aniyuna wanda suke dangana kansu da ƙur'ani. In suka samu irin wannan aya, sai su yi masa mugun fassara. In lam yu'minu bi hazal hadisi, in ba su yi imani da wannan hadisin ba, sai su ce ai hadisi ana magana akan abin da yake Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i. To wannan kuma son zuciya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da su. Kuna ji kuna gani yadda matasanmu a yau suke ta bin wannan abun. Abun kunya, a shekaru 45 baya wannan da'awan ta bullo a Najeriya, amma ba ta yi kargo ba. Duk da ta tafi da wasu, amma ba ta yi tasiri ba. Sai gashi yanzu ta sake bullowa ta hanya kuma da suka yi modernizing nata, suna amfani da wayoyi da kuma social media, suna yin amfani da media wajen wato isar da waɗannan saƙonni nasu.
Ya kai ga har zaka ga matasa, mutum ne zaka gan shi zankwalelin matashi, saboda shi ɗin ya san cewa rago ne to the extent level, ba zai iya karatu na hadisan manzon Allah, ya hardace hadisan manzon Allah, ya fahimci hadisan manzon Allah yadda suke ba, sai ya ɗauki da'awar ya ce ai da'awar nan ta fi sauƙi, don haka kawai bari zai rungumi da'awar nan ya yi faɗa da duk littafi da ba Alkur'ani mai girma ba. To jama'a, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar wa annabi fassara Alkur'ani mai girma. Manzon Allah ne ya yi bayani akan ma'anonin ayoyin Alkur'ani mai girma. Idan kuka duba wani ayan za ku ga ya zo a dunkule, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana wannan abin da ayar take nufi. Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci manzon Allah a gurare 82 a cikin Alkur'ani mai girma, aka ce masa wa aqimus salata wa atuz zaka, wa aqimis sala wa atuz zaka, ka sai da sallah ka ba da zakka. Irin wannan ya mamaitu a cikin Alkur'ani har so 82. Amma yaya ake yin sallah a cikin Alkur'ani mai girma? Akwai aya da ta zo ta karantar da yadda za a yi sallah? Manzon Allah ne ya fassara yadda za a yi sallah. A duk Alkur'ani mai girma ba inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku yi sallah, amma ya ce ku sai da sallah. Shi yasa hadisu musi'u salatuhu, wannan da ya zo ya yi sallah ba yadda annabi ya koyar ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa iza kunta ila salati fakabbir, in ka tashi sallah sai ka yi kabbara, ka ce Allahu akbar, takbiratul ihram kenan. A cikin Alkur'ani babu inda aka ce ka yi takbiratul ihram, akwai? Babu. Amma Allah ya ce ka yi sallah. Sai annabi ya ce masa summa qra ma tayassara ma'aka min alquran, sai ka karanta abin da ya saukaka maka na Alqur'ani. Summarka, sai ka yi ruku'i hatta tatma'inna raki'an, summarfa hatta ta'tadila qa'iman, summa sujud hatta tatma'inna sajidan, summa fa'al zalika fi salatika kulli. Annabi ya ce masa ka aikata haka a cikin sallolarka. Wannan practically annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa. Kuma ku ji abin da annabi ya faɗa masa. Annabi ya ce law mitta ala haza mitta ala ghairi millati Muhammadi. Da ka mutu kana irin sallan da na ganka kake yi a farko, to da ka mutu ba akan addini annabi Muhammad ba. Kana nufin musi'u salatuhu bai san ayoyin Alkur'ani da suka yi magana akan sallah ba? Allah ya yi umarni da zakka. To a cikin Alkur'ani mai girma me ake ba da zakkan? Zakkan hasi Alkur'ani ya yi magana a kai, wa atu haqqahu yawma hasadihi. To buhu nawa ne idan ya kai za a fitar da zakka? Sa'annar kuma buhu nawa ne ba a fitar mai da zakka? Wane irin kayan noma ne wadda ake fitarwa zakka? Wanne ne kuma wadda ba a fitar mai da zakka? Sai ka dawo wajen hadisan manzon Allah za ka samu bayanai. A cikin Alkur'ani akwai tambayoyi da za a yi wa mutum sama da tambaya 1000 da wasu 'yan kai, wadda ba zai amsa su ba, dole sai ya samu hadisan manzon Allah da za su taimake shi wajen amsa wannan. Kwanakin baya na karanta mana Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana a lokacin da mutane, a lokacin da aka tafi yaki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma qada'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala wusuliha fa bi iznillah. Ma qada'tum min linati, babu wani bishiyar dabino da kuka yanke, aw taraktumuha, ko kuka ƙyale ta ba ku yanke ta ba, tana saye akan jijiyarta, Fa bi iznillah, da izinin Allah. To ina so a cikin Alkur'ani gaba ɗaya su nuna mana inda Allah ta'ala ya ce a yanke wannan dabino, a bar wannan dabino. Sai ka dawo cikin hadisan manzon Allah. Kuma ma abun haushi, abun takaici, yanzu ga surorin Alkur'ani mai girma, za ka ji mutum yana karanta maka, idan ya iso Suratu Dawud, Suratu Sa'ad, sai ya ce maka Suratu Dawuda alaihi salam. To wannan Suratu Dawud din a ina ne inda Alkur'ani ya kira shi da cewa shi Suratu Dawud ne? Babu shi kwata-kwata a cikin Alkur'ani. Waɗannan Suratul Bakara, suratu kaza, suratu kaza, da hadisan manzon Allah ne aka raɗa musu suna. Amma sun yi imani da waɗannan, kuma wai tare da haka suna faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tambaya, Alkur'ani mai girma, dukkaninmu mun yi imani da Alkur'ani, ana karanta shi da kira'o'i daban-daban, haka ne? Su mafiya yawa suna karatu da kira'ar Warshu, haka ne? Wasu daga cikinsu suna karatu da kira'ar Hafsu. To ina so in tambaye su, ta ina ne suka samu cewa da Warashu za a yi karatun ko da Hafsu? A ina ne suka samu za a yi da Warashu ko da Hafsu? Dole sai an dawo cikin hadisan manzon Allah, sai an dawo da salsala, isnadi can da ya kai wannan har zuwa kan malaman nan da suka yi wannan kira'a ɗin, kuma su ma suka karɓo karatun daga sahabban manzon Allah, sahabban manzon Allah suka karɓo wannan kira'a daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, muna fahimta? Matsalar mutanenmu a yau, kawai daga an ji wani yayi dakon wata tallar Yahudawa ya kawo ta cikin al'umma, kai da Ubangiji ya baka ƙwaƙwalwa a matsayinka na musulmi, bai kamata kawai komai daga kaji sai ka karɓe shi ba. Tunani da Ubangiji ya baka, hankali da Ubangiji ya baka, ya isa ka warware matsalar ko da ba a shiga cikin kundin ilimi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Lokaci zai ba mu dama da za mu yi bayani filla-filla. Yanzu lokaci ne da muka ɗan yi buroshi saboda mu ɗan haska wasu ababe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu. Aran ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ja'alna ma alal ardi.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna, lallai mu ne, mu na girma ba na yawa ba. Ja'alna ma alal ardi, mu ne muka sanya duk abin da yake bayan kasa zinatan laha, don ya zame kwalliya, ado ga wannan kasan. Mun yi haka ne kuwa linabluwakum, don mu jarrabe ku, ayyuhum, linabluwahum, don mu jarrabe su, ayyuhum ahsanu amala, daga cikinsu suwaye ne za su kyautata ayyukansu su sami Allah da kyawawar ayyuka. Duk abin da kaga a bayan kasan nan, ka gane kawai kawa ce, kwalliya ce Allah ya yi wa kasa da ita. Malamai suka ce minal hayawanat, daga cikin dabbobi, dabbobi da ake hawa, dabbobi misali kamar dawakai, ingaramun dawakai da ake hawa, ka ɗauka madadinsu yanzu kamar irin motoci da ake hawa. Waɗannan motoci da kaga Allah ne ya sanya su a bayan ƙasa don su yi wa duniyar kwalliya kuma su zame jarabawa ga ɗan adam. Allah ya ga cewa shin mota za ta hana ka bautar Allah kamar yadda Allah yake so? Kasa wani yanzu in dai zai samu mota, ko ta wani hanyar zai bi don ya hau mota. To jarabawa ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka. Haka gidaje da muke gani a bayan kasan nan jarabawa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Haka tsirrai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fitar a bayan kasa jarabawa ne, itatuwa, koguna jarabawa ne. Allah ya yi wani gurin sandauri, wani gwajajen kuwa koguna ne a shimfiɗe. Waɗannan duka jarabawa ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ta'ala ya ce inna ja'alna ma alal ardi, mu ne muka sanya duk abin da ke bayan kasa zinatan laha, dan ta zame ado ga duniya ɗin. Linabluwakum, kuma sababin yin ado wa duniya, linabluwakum saboda mu jarabe su, ayyuhum ahsanu amala, waye ne zai kyautata aiki a cikin su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hujibatil jannatu bil makarihi wa hujibatun naru bi shahawati. An kewaye aljanna da duk abin da ran ɗan adam baya so. Ni da kai mu irga, kyauta ran ɗan adam yana so, amma ran ɗan adam ya fi son rowa akan kyauta. Haka ne? Sallah, sai ka ga mutum zai iya fita ya je exercise a filin ball, amma idan ya zo masallaci, idan aka saya na minti 10, sai ka ji yana mita. Da kallon ball da Argentina da Los Angeles za su buga, idan su ana wannan kallon, in zai saya a stadium na awa 1.5 ba zai ji ya gaji ba. Amma idan ya zo masallaci, idan aka yi sayuwar minti 15, za ka ji yana yin complain, yana kokawa akan wannan minti 15 da aka yi. Sai ya yi kwana 3 yana gurza limamin wannan masallaci saboda ya tsaya sayuwar minti 15. Jarabawa ne ko ba jarabawa ba? Jarabawa ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yi mana. Saboda haka Annabi ya ce Allah ya kewaye aljanna da abin da ran ɗan adam baya so, ya kewaye wuta da kuma duk abin da ran ɗan adam yake so. Ka duba da kunu da giya, giyan kwarya, ai daga kaga yadda mashaya giya suke shan giya, ka san giya ba ta da daɗi. Haka ne? Za ka ga mutum yana sha yana kulle idanunsa saboda sami ko ɗaci. Allah ya sani ba mu taɓa sha ba, amma dai mun san akwai ɗaci ko sami a ciki. Haka ne? Saboda idan mutum yana shan kayan daɗi za ka ga yana lucce idanu ne, ba wai yana rufe idanu ba. Amma idan mutum yana shan giyan kwarya, za ka ce kaman tilas aka sa shi don dole sai ya shanye. Amma sai ka ga shedan da yake yana tallafar zuciyar mutum, sai ka ga mutum ba zai iya rabuwa da shan giyan ba. Kaga mutum ba maganin tsoro yake yi ba, kullum sai hurar taba yake a bakinsa, yana ta busa hayaki kawai. Wani lokaci da zai sha wannan taban yana zuka, yana tari, amma tare da haka shedan yana ce ka kokarta dai, kokarta, kokarta dai. Haka sai ya zamanto kwararre a wajen. Kaga har wasu suna takara, waye zai riƙe taba ya mata zuka ɗaya a ajiye masa wasu kaso na kuɗi. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Wa hujibatun naru bishahawati, an sare, an kewaye wuta da duk abin da rai yake so. Sai kaga mutum zai iya cire kuɗi, kuɗi da ya kai ya biya sadaki, sai kaga ya ɗauka ya ba wa karuwa saboda ya sadu da ita. Amma kuɗin inda a ce za ta ce masa to ka aure ni mana, wannan kuɗi da za ka bani mu yi lalata, ka ba da shi a madadin sadaki, zai ce wallahi ban shirya wa aure ba. Ai daga ka ji wannan ka san cewa shedan shine wanda yake ingiza abu. Wa hujibatun naru bishahawat. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah ya ce mun yi haka ne saboda mu jarrabe su, su waye ne daga cikin su waɗanda za su kyautata ayyuka. Wa inna laja'iluna ma alaiha. Allah ta'ala ya ce za mu sanya ma alaiha, abin da ke bayan kasa, sa'idan, ya zame fattakan, Juruza, ya zame an bubbuɗe shi, ya zame juruzan kuma a bushe. Wata rana sai an samu duniyan nan ta zame lebel, babu komai da kake ga daga cikin waɗannan ababen kwalliya ne. Gidajen sama da ake da su, waɗannan benaye ɗin, waɗannan motoci, waɗannan jiragen, duka Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa a nike su nikewa, la tara fiha iwajan wala amta. Za a nike kasa, iza dukkatil ardu dakkan dakka, ranan da za a nike kasa nikewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu wanne lafiya. Insha Allah ta'ala za mu saya a nan. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji ta'ala ka gafarta mana. Aqulu ma qultu wa sami'tum wa as'alu Allah al-afwa wal afiya was salama was sadada, innahu waliyyu zalika wal qadir alayhi. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.